Assalamu alaikum. A Kenya ne sakataren harkokin wajen Amurka ya yi tayin taimaka ma shugaba Kenyatta wajen yakar Al-Shabab na Somalia. A ƙasar Burundi 'yan zanga-zanga da dama sun ji rauni Litinin ɗin na lokacin da 'yan sanda suka buɗe wuta akan masu zanga-zangar adawa da yunkurin shugaba Pierre Nkurunziza na yin tazarce. Bari mu lega Najeriya, inda hotannin da mayaƙan sama na Najeriya suka bayar sun nuna mayaƙan Boko Haram sun gudu daga dajin Sambisa yayin da ake ceto mata da yara da suka kama. A ƙasar Togo, kotun shari'ar mulki ta tabbatar da nasarar shugaba mai ci Faure Gnassingbé a zaɓen da aka yi a makon jiya. A ƙarshe bari mu je Italiya, inda 'yancin rani sun kusan 800 aka hauro kan doron ƙasa a kudancin Italiya yayin da ake ci gaba da ganin makwartar daga Afirka zuwa Turai ta cikin teku. Salamu alaikum.